Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce.
Kashi na 23.
Nasiba, kina ji ko? Nasiba da zufa ta gama keto mata, tana tunanin yadda za ta sa Rafiq shan wannan magungunan. Da sauri ta gyaɗa kai, ta ce, "Eh Abi, zan yi yadda ya ce." Ya ce, "To madalla, magungunan 15,000 ne." Amma saboda sanayya da ke tsakanin Abi da Malam, ya ce su ba da 10,000. Kafin Abi ya ce wani abu, Nasiba ta ciro kuɗin da Mami ta bata ta miƙa Malam. Abi ya fito da ido, ta shaida masa ai kuɗin da maman Aiman ta bata ne. Haka suka dawo gida cikin keke napep. Tab ɗijan. Ai yanda ka bashi magungunan nan haka zai daɗe maka su, dan ba sha zai yi ba wallahi. Cewa ne na bayan sun gama bata labarin abin da ya faru a Islamic Center. Nasiba ta ce, "Abi, ka kira shi ka masa magana, wataƙila idan ya ji daga bakinka ya dinga sha." Abi ya jinjina kai, ya ce, "Kira min shi a waya." Da sauri Nasiba ta amshi wayar Abi, ta sa masa nambar Rafiq ta yi dialing. Wayar ta daɗe tana ringing har ta gaji ta mutu. Kalan Abi ta ce bai ɗauka ba. Nena ta ce, "Ina zai ɗauka, ya san za ku sa shi magana." Abi ya ce, "Sake kiran shi." Nasiba ta sake kira. Sai da ya kusa tsinkewa ya ɗaga. Dama yana ganin kiran farkon ma, ganin bai san namba ba ne ya ki ɗagawa sai yanzu. Karawa kawai a kunna ba tare da ya ce komai ba. "Assalamu alaikum." Murya Abi ta ratsa kunnuwansa. Zumbure miƙe tsaye, sai dai ya kasa amsa sallamar. Abi ya ce, "Rafik, in ka samu lokaci ka zo gidan Nene yau, ina jiran ka." Abi bai jira amsa Rafik bai kashe wayar. Rafik ya tsira waya ido kamar zai ga Abi a ciki. A hankali ya ce, "Why is he bossing me around?" Guntun tsaki ya koma ya kwanta. Da ƙyar iya cewa, "Salamu alaikum." Abi ya amsa tare da umartar shi ya shigo. Ya shiga ya zauna kan tabarma. Nene da Nasiba na ciki, ba su san shigowar shi ba. Abi ya tsira wa Rafik ido. Guntun tsaki ya ce, "Barka da yamma." Abi ya ce, "Lafiya lau Rafik, ka ci abinci?" Samun kan shi da girgiza kai alamun a'a. Abi ya cire baki ya kira Nasiba. "Sibin ne, zubo wa Rafik abinci." Nena ta kalle ta ta ce, "Dunkum ya zo ne?" Nasiba ta ce, "Ya za in sani, ni da ke din muna nan." Nena ta kai mata duka ta ce, "Tambayar ki ne, ba cewa ne ki gaya min magana ba." Rafik ya kalli Abi, yana so ya ce mishi kar a zubo abincin, amma ya ji bakinsa ya masa nauyi, ya kasa magana. Shi bai san me yasa yake jin wani iri gaban baban yarinyar nan ba. Amma dai girma ne, daɗin shi ya girma Abi nesa ba kusa ba. Guntun tsaki yayi, Sibi ta zubo masa shinkafa da miya da salak a gefe, ta zo ta ajiye. Karab idon shi ya kai kan zoben yatsanta. Kafin ya samu damar karewa zoben kallo ta tashi, ta ce, "Hamma, ina wuni?" Bata sa ran zai amsa ba ta koma cikin ɗaki. Abi ya ce, "Bismillah." Ba musu ya ja plate ɗin gaban shi ya fara ci a hankali. Bai ci da yawa ba ya ture. Abi bai ce komai ba ya ce, "Rafik." Kasa amsawa ya ɗago kai ya kalle shi. Abi ya ce, "A wace makaranta kake?" A gaggauce ya ce, "UMYU." "Wani course?" "Biochem." Abi ya ce, "Shekara ka nawa a makaranta?" Da sauri Rafik ya kalle shi. Abi ya mishi alamun ina sauraron ka. Guntun tsaki ya ce, "Shekara 6." Abi ya ce, "Spelling kake yi?" Mm. Shi ne kawai abin da ya faɗa, dan baban Nasiba ya fara ƙure shi. "Let me help you." A tsawace ya ce, "Ba na buƙatar taimakonka." Abi ya shiru ya kawar da kai gefe. Ganin bai kyauta a ce ya ɗaga wa babban mutum murya ba ya sa shi cewa, "Look, I'm sorry, but I don't need your help." Ya miƙe zai tafi. Abi bai yi yunƙurin hana shi ba, dan ya san dole Rafik zai yi wuyar sha'ani. Amma zai lallaɓa shi har sai ya yarda. "Dunkum ya zo ɗaki ya gaida ni, ƙafata na ciwo." Jack Rafik ya tsaya, shi bai yi gaba ba, shi bai yi baya ba. Me wannan tsohuwar take nufi da shi ne? Kamar zai yi gaba, sai kuma tuna shi is Uncle Z favorite. An har ta kira shi ta gaya mishi ba ta da lafiya, to tabbas zai maido shi sai ya zo ya duba ta ko kuma ya kai ta asibiti. Kuma dole ya buga mata wani ta daina ce masa Dunkum. Dogon tsaki ya dawo ya wuce Abi, ya cire takalma gaban ɗakin ya shiga ko sallama. Nasiba na ganin shi ta miƙe tsaye, bata yi tsammanin zai dawo ba. Ko kallo bata ishe shi ba, ya kalli Nene cikin ɓacin rai ya ce, "Ki daina ce min Dunkum, ba sunana kenan ba." Nene ta yi dariya ta ce, "Auha ba, ashe ba sunanka kenan ba. Ai ni ban sani ba, duk zato na sunanka Dunkum, ya sunanka?" Cikin ɗaga murya ya ce, "I am Rafiq freaking Lema. Get that into your oldie skull." Cikin ruɗu Nasiba ta ce, "Hey, watch it." Ya juya ga Nasiba a fusace ce, "Warn your grandmother. Warn your grandmother. She should stay the hell away from me. You all should." Ya bar wurin a fusace. Bai ma lura da Abi da baya nan ba ya fice. Nena ta buɗe murya. "Sunanka kenan Dunkum dangin tsaka. Har sai ran da ka koyi magana kuma ka bar tsaki. Ran nan zaka koma sunanka na yanka. Amma yanzu dai mu je a Dunkum ɗin." Yana jin ta amma bai tsaya tanka ta ba. Dan ya san ya sake buɗe baki yana iya fashewa da kuka. "Nena, me yasa kike ce mai Dunkum? Ki bari dan Allah. Kin sa shi ya tunzura har yana gaya miki magana. Gudunmawar da zaki bayar gurin ganin ya warke kenan?"
Cewar Nasiba. Ke da Allah rufe min baki, ke zo kina min faɗa kamar inna Ladungu. Wato maman Nena. Ni ko zan ba da gudunmawa babba gurin seto rayuwar Dunkum. Gudunmawa ta ɗaya shine zan taimaka in ga ina sa shi magana ko ya ƙi ko ya so. Tun baya yi har ya zo ya saba ya dinga magana. Kuma wannan shegen tsakin da yake damun mutane da shi, dole sai ya bari. In yi tsaki har ƙwaƙwalwa ta wallahi. Amma dai yanzu ya daina bani haushi tunda na fahimci ba yin kanshi ba ne. Ya daina ɓata min rai. Tun asali ma dama ba ɓata min rai yake ba. Shirin shirye da muskilanci shine bana so. Kuma dole sai ya koyi magana. Siyebu ta kalli Nena ta girgiza kai. To ya ce miki ana so ya dinga yin magana? Me matsalar ki da rashin magana? Ke tafi can, ke me kika sani? Sai ya koyi surutu ko yana so ko baya so. Wata ran kuma sai ya gode min da na ba da gudunmawa gurin sa shi magana. Dariya kawai Nasiba ta ce, ta ina bayan kin kore shi? Bana tunanin ko gidan nan zai sake zuwa. Nena ta ce, lalle yarinya baki san ni ba. Ai ni ba wanda ya isa ya share ni. Ko ka share ni kanka kai wa. Shi yasa lokacin da ina kamar ki ban jin komai dan saurayi ya ce ya fasa. Dan ba a kwana zai dawo. Kar ki damu, da sannu Dunkum zai dawo da kanshi. Nasiba ta yi dariya ta ce, yo ai ko halinki ya isa ya kori saurayi. Na san lokacin an sha gwagwarmaya da ke. Nena ta yi wata shewa ta ce kamar kin sani, duk samari na sun sha masifata. Kakanki kaɗai ne ya kasa ya tsare ya ce sai amine ne. Ta girgiza kai ta ce Allah ya ji kanka malam. Ka cika masoyi na haƙiƙa. Nasiba ta yi dariya. Nena ta ci gaba da bata labarin kalar soyayya da suka yi da kakan Nasiba. Ashe yana bin shi a baya har ya isa gida. Yana jin duk abin da ya faru tsakanin Rafik da Nene. Yayin da ya fito daga gidan rai a ɓace ya sa shi bin bayan shi har ya banka gate ɗin gidansu ya shiga. Baba mai gadi ya miƙe yana cewa Rafik lafiya? Ya yi masa banza ya hanyar ɗakinsa. Abi yau baba mai gadi sallama, suka gaisa a mutunce. Ya ce gun Rafik na zo. Baba mai gadi ya kalle shi ya ce, anya za ka so ganin Rafik a halin da yake yanzu? Yanzu ya shigo rai a ɓace. Abi ya ce ba damuwa, kamin izinin ganinsa. Baba mai gadi ya ce, in dai ni ne ba komai. Yaro kana min kama da wata aminiya ta amine ne. Abi ya dariya ce ni ne autanta. Baba mai gadi ya ce haba, biri yayi kama da mutum. Kai ɗin mahaifin Nasiba ne ko? Ga kaman nan wallahi. Dariya ya ce bari in ga Rafik. Ya nuna mishi ɗakin Rafik da yatsa. Kai tsaye Abi ya nufi ɗakin. Assalamu alaikum. Bai jira amsa shi ba ya shiga ciki. Kwance ya gan shi yayi rab da ciki, ya ɗan ja ƙafar shi. Zumbur Rafik ya tashi yana mamakin Abi. A ran shi ya ce, wai me mutumin nan yake nufi da shi ne? Abi ya kalli Rafik ya ce, ka san cewa ni na mahaifiyata ce? Ita ta haife ni. Ko ya take I cannot replace her. She is my mom. Ba zan lamunci wani ya mata rashin kirki ba. I can't watch anyone disrespect her. Kalaman da kai amfani da su gurin yi mata magana sun yi tsauri. Ya yi shiru yana nazarin maganganun Abi. Tabbas bai kyauta ba. Matar ce take da ban haushi. Sai dai ya dubi girman Abi, ya ce ka yi haƙuri. Abi ya murmushi ya ce ba komai. Na maka uzuri ai. Rafik ya kalle shi. Abi ya ci gaba da cewa, kana jin zuciyarka na maka nauyi? Kana jin ka tsani duniya? Wani sa'in kakan so maka mutu ko? Kana gajiya da rayuwa? Kana cikin wani baƙin duhu? Ɓacin rai da rashin dangana ya hana ka neman haske. Abu ya yi ƙamari har addu'a ma baka iya yi. Saboda a ganin ka baka da wata buƙata da ta wuce ka mutu. Baka da wani sauran jin daɗi a duniya. Bai bari ya ce komai ba ya ci gaba da cewa, Rafi'a, mafi soyuwar ƙanwa a gare ka. Ka san a wani hali take yanzu? Baka san tana buƙatar addu'ar ka ba? Baka san ba abin da mamaci yake buƙata fiye da addu'a ba? Ƙanwarka na buƙatar addu'ar ka. In dai haka ne, for her sake, kana da dalilin da zaka kasance a raye. You have to survive. You have to achieve your goal in life. You have to go back to your normal self and one day get married. ‘Ya'yanka su yi wa ‘yar uwarka addu'a. You have to fight that demon in you for your sister. Wasu manyan jijiyoyi suka yi wa Rafiq tsaye a kai. So yake yi ya kuka amma ya kasa. Kukan ya ki fitowa. Shi kansa ya san cewa ya yi sakaci. A hankali ya ce, "Help me." Alhamdulillah, cewar Abi. Ya ce, "Help yourself first." How? Ina so ka fara yin sallah cikin jam'i. Kai bawa ne, dole ka roƙi Allah. Haka za ka yi da hannayenka ka gaya mishi buƙatunka. Akwai wasu ruwan addu'o'i da za ka mai da su ruwan shanka. Ba ɗaci, ba bauri, ba komai. Ruwa ne kawai ka mai da shi ruwan shanka. Sai abu na ƙarshe. Akwai wani magani da zaka dinga zuwa gidan Nena kana sha da yamma ko da daddare. Insha Allah wa'annan za su taimake ka. Rafiq ya ja dogon numfashi ya ce, zan yi komai kamar yadda ka ce, amma dole sai na je gurinta? Zan iya shan maganin a nan ba sai na je gidanta ba? Abi ya ce, ina so ka yadda da ni, ka yi yadda na ce. Dan guntun tsaki ya ce, na ji. Abi ya ce, to za ka fara shan magungunan ka ne daga yau. Mu je ka sha maganin, sai ka taho da jarkar ruwan. Bai kula shi bai tashi ya fita, Abi ya rufa masa baya. Abi ne ya fara shiga gidan, Rafiq na biye da shi a baya. Nena ta kalle su za ta yi magana.
Abi ya mata nuni da ta yi shiru. Ya kalli Nasiba ya ce, "Sibi, kina iya ɗauko jarkar ruwan nan?" Ta daga kai ba tare da ta jira cewar Abi ba, ta shige ɗaki ta kinkimo jarkar ruwan. Da kanshi ya ɗauko kofi ya bulbulo miƙa Rafik cup ɗin. Ya sa hannu ya karɓa. Yana kurɓa ya yamutsa fuska. Jin ruwan bashi da wani taste ya sa ya kafa kofin a bakinsa ya shanye ruwan tas. Abi ya shiga cikin ɗakin ya ɗauko roban magani da haɗin mai da zuma. Ya nuna Rafik ya ce, "Wannan shine ɗaya maganin. Shine wanda nake gaya maka zaka dinga sha sau ɗaya a rana. Kuma shine zaka dinga zuwa gurin Nina tana baka kana sha. Cokali ɗaya ne. Ba za ka ji daɗinsa ba, amma daurewa za ka yi ka sha." Kai kawai Rafik ya ɗaga. Nasiba ta miƙo wa Abi spoon. Ya tsiyaye maganin ya cika spoon ɗin ya yi bakin Rafik da shi. Rafik ya buɗe baki, Abi ya juye masa. Wani irin taste ya ji mara daɗi. Tuni ya yi yunƙurin zubo da shi, amma Abi ya sa shi dole ya haɗiye. Ya sake bulbulo masa ruwan yana masa sannu. "Haka za ka daure ka dinga sha, ka san magani ba daɗi. Allah dai ya sa a dace. Zan tafi," cewar Rafik. Abi ya ce, "To ka tafi da jarkar ruwan." Rafik ya kalli jarka ya ga ba zai iya ɗauka ba har gida. Ya ce, "Zan da in ɗauka." Abi ya ce, "Ai ba duka za ka tafi da shi ba, ɗiba maka za a yi. Idan ka shanye sai ka ƙara dawowa a ɗura maka. Ko robobin da kake shan ruwa za ka iya kawo a ɗura maka. Ɗazu ai na ga robobin da yawa a ɗakinka. Yanzu ke Nasiba samu roba ki zuba masa. Gobe sai ya kawo robobin da za a ɗura masa a ciki. Sai ma ya saka shi a firij idan yana buƙatar mai sanyi. Sai kuma can gida, ka ba su su dinga dafa maka abinci da ruwa." Ganin yadda ya canja fuska ne sa Abi fahimtar baya cin abincin gidan. Kuma ya tana cewa Nasiba ta gaya masa siyan abinci yake yi. Sai ya ce, "Ko sunan za su dinga dafa maka abincin. In dai ka samu lokaci ka dinga leƙowa, ka ji ko?" Kai kawai ya ɗaga, Nasiba ta ɗura masa ruwan. Kamar ita kaɗai yake jira, tana bashi ya juya. Har ya kusa fita ya juyo ya kalli Nena da ta tsira mai ido. Ya ɗan yi guntun tsaki ya ce da Abi, "Ka ce mata ba ruwanta da ni, magani kawai za ta dinga bani." Murmushi kawai Abi ya yi gyaɗa masa kai, alamun ya ji. Nena za ta yi magana Nasiba ta yi saurin toshe mata baki da suka yi dariya. "Nena, na san ba zai jure shan maganin nan ba in yana gurin shi. Shi yasa na ce zan bar shi a gurin ki. Yadda zai dinga zuwa yana sha a gaban ki ya haɗiye. Amma dan Allah kar ki biye masa ku yi ta sa'insa." Nena ta taɓe baki ta ce, "Na ji." Abi ya ce, "Ni kam Sibi, Rafik baya miki kama da wata?" Nasiba ta yi murmushi ta ce, "Mamin Aiman ko?" Abi ya gyara zama ya ce, "Ya aka kika san ita ce a raina?" Ta ce, "Saboda da ita suke kama. Mamin shi ce." Abi ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Mamin shi ce mahaifiya." Allahu akbar, biri ya yi kama da mutum, cewar Abi. Nan Nasiba ta shiga ba su labarin yadda suka yi da mami, da suka tausaya mata. Yau ne ranar tafiyar Abi. Ya shirya kayan shi tsaf suka fito domin raka shi. Sai ga Rafik ya fito daga motar shi da robobi cike da leda. Ya kalle su one by one kafin ya ce, "Barka da safiya." Gabaki ɗayansu suka amsa. Sai da ya bi su da kallo kafin ya ce, "Ruwan za a bani." Abi ya ce, "To ke Nasiba ki je ki dora masa ruwan. Nena kuma ki zaman ki, ba sai kin yi wata rakiya ba." Ta ce, "Ai wallahi sai na raka ka." Sibi ta yi fuskar tausayi ta ce, "Hamma Rafik, bari na raka Abi tasha. Idan mun da sai in dora maka." Rafik bai ce komai ba. Abi ya ce, "A'a, je ki dora masa, muna jiran ki." Sai a lokacin Rafik ya gane cewa Abi zai koma Kaduna ne. Ya kalli Abi cike da nutsuwa. Dan zaman da suka yi tsakanin jiya da yau ya zauna masa a zuciya, kuma baya so ya tafi. Ina ma a ce ya ƙara kwanaki. Yanzu da bai zo ba tafiya zai yi without saying goodbye? A hankali ya kalli Nasiba da ke jiran ya miƙo mata ledar robobin. Ya ce, "Wait, we will go all." Abi ya ce, "A'a Rafik, ka tsaya kai uzurinka." Rafik bai jira cewar Abi bai taka har gaban shi, ya amshi jakar hannunsa, ya wuce motar shi ya buɗe ya saka a boot. Hakan ne sa Abi murmushi ya nufi mota ya zauna a gidan gaba. Sinene da Nasiba cikin murna suka shiga gidan baya. Rafik ya ja mota ya tashar Katsina. Ba wanda yake wa ɗan uwansa magana har suka iso tashar. A cikin tashar Rafik ya shiga da motarsa. Bayan da Abi bai yi da shi bai sauke shi nan su juya, amma ya ki. Jan ana faɗin Kaduna Kaduna ya sa Rafik ya yi fakin ya nufi motar. Da sauri Abi ya fita ya bi bayan shi. Rafik a gaban kwandasta ake tambaye shi nawa. Karan mota ya ce 1,500. Cikin aljihunsa ya sa hannu ya zaro 2,000. Abi ya saurin riƙe hannun Rafik. Rafik ya karɓi hannunsa cikin nutsuwa tare da girgizawa Abi kai, ya miƙa wa kwandastan kuɗin. Kamar jiran zuwan Abi ake motar ta tashi. Bayan sun bi shi da addu'o'in sauka lafiya suka koma mota. Rafik ya ja su suka bar tashar. Da daddare ya nufi gidan Nena karɓar magani. Ya yi sallama ya shiga. Nena na zaune tana jin rediyo. Nasiba na gefe tana duba wani littafi. "Hamma na, sannu da zuwa." Maimakon ya amsa gaisuwar Nasiba sai ya kalli Nena ya ce, "Sannu fa." Nena da ke yaƙin da ya fi kama da kuka ta ce, "A'a, kai fa ke da sannu." Bai kula ta ba ta tashi ta ɗauko magani don ta sassala zuwan nasa kenan. Ganin haka yasa Nasiba ta matsa kusa da shi ta ce, "Hamma, ka ci abinci?"
Kamar ba zai yi magana ba ya ce, "I'm not hungry." Ta mai ce ta ce, "Dan Allah an dafa maka ko Indomie ce?" Shiru ya kaman bai ji ta ba. Har ta cire rai zai amsa mata ta miƙe don koma mazauninta. Ciki ciki ta ji ya ce, "Ki dafa min." Da sauri ta juya murmushi ɗauke akan fuskarta. Shi kuma ya ɗaure fuska kaman ba shi ya magana ba. Ta zara hijabinta ta buɗe jakar makarantarta yana kallonta. Sai da ta yi hanya fita ta tsinkaye muryar shi yana faɗin, "Ina zaki?" Ta ce, "Shagon Ummu Sudais zan je in siyo Indomie." Guntun tsaki ya zara takalman shi, sai da ya zo daidai inda take ya ce, "Ki bashi." Ta ce, "Hamma." Katse ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Ki bashi ko? Koma ciki." Ba musu ta koma ciki ranta a ɓace. To me abin ɗaga murya? Nena ta fito da goran maganin a hannunta ta ce, "Ina dunkum ɗin?" Nasiba ta taɓe baki ta ce, "Ya tafi." Nena ta ɗaga murya ta ce, "Kika bashi ya fita?" Cike da takaici Sibi ta ce, "To riƙe shi zan yi in ce ya dawo?" Nena ta ce, "Ke tambayar ki ne ba ce miki nake zagar mun uwa ba." Sibi dai bata sake magana ba ta shige ɗaki. Can sai ga Rafik ya shigo da katan ɗin Indomie da crate ɗin kwai guda biyu. Nasiba na ganin shi ta yi saurin tarye shi dan ta ga yadda yake tafiya kamar zai kife. Ta ce, "Hamma, you don't have to do that." Hararta kawai yayi ce, "Je ki dafa min, I'm hungry." Wani daɗi ta ji ya lulluɓe ta, da sauri ta ajiye kwalin a gaban Nene. Nene ta kalli Rafik ta ce, "Sannu fa." Wani murmushi ya kubuce masa, wai shi take son kwaikwayo. Wannan tsohuwar is full of wonders. Bayan minti 15, a gaban shi ta dire indomin da aka dafa da ruwan magani da kuma soyayyen kwai. Kamshin sa ya cika masa hanci. Ba wasa ya cin indomin nan yana jin daɗin ta. Nena ta taɓe baki ta ce, "Ka furi. A gama jin daɗin a zo a kurɓi magani." Aiko yana gama sha ta zuba masa magani a cikin spoon ta ce, "Karɓi." Warin magani ya daki hancinsa. Gashi ya ci kwai. Haka nan ya ji amai yana taso masa, ya fara kakarin amai. Ganin ya mutse ya mutsan fuskar da yake yi ne ta yi zaton ko iya shegensa ne. Da sauri ta toshe masa hanci. Kafin ya ankara ta ɗure masa maganin a bakinsa. Ta sa ɗayan hannun nata ta damƙe bakinsa. Gashi baya iya numfashi. Bai da zaɓin da ya wuce ya haɗiye maganin. Sai da ya sakan 15 kafin Nena ta sake shi. Nasiba ta kasa cewa Nena komai don ta san yau akwai drama. Da gudu ta bulbulo ruwan maganin ta miƙa masa. Ba san ya kafa kai ya shanye ruwan. Ya juya yana wa Nena wani irin kallo. Kunnenta ta kama da hannu biyu ta ce, "Sorry gaye." Sosai ta bashi dariya. Kau da kai ya lokaci guda ya murtuke fuska. Can kuma ya ce, "Kina da hayaniya. Ki dinga yin abu a hankali." Nasiba ta buɗe baki. A zatanta ne na za ta balbale shi da masifa. Sai ta bata mamaki da cewa, "Na ji ɗan gaye na. Ga fara kanan tun ranar na ajiye maka." Ta ciro fara a gefen tabarma. Da yake dare ne ba wanda ya lura da ita. Murmushi Rafiq wanda ya sa fuskar shi kyau sosai, ya sa hannu ya amsa tare da kallon Nene. Nena ta san me zai ce. A tare suka ce, "Sannu fa." Nena da Nasiba suka sa dariya. Shi dai murmushi kawai yayi. Nasiba kuma a ranta take faɗin, "Finally these two are getting along. Lalle magani ya fara aiki so soon." Bayan kwanaki 10. Tabbas sihiri gaskiya ne, Alkur'ani magani ne kuma waraka ce. Haka yau Alhaji Habib ya tashi ƙarfe 3n dare kanshi na juyawa. Tun shekaran jiya yake tashi iwar haka yana ganin jiri. Ya dafe kai yana buɗe idonsa a hankali. Gani ya ɗakin na juya masa. Ya fara sallallami ya dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ya ta maimaitawa har ya samu sa'ida. Ɗakin ya daina juya masa. Wasu tunane-tunane da bai san ko na me ba suka fare masa reto a ƙwaƙwalwa. Haka ya ƙara shi daren cikin juye-juye. Bacci ya masa tawaye har aka kira a salatu. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!